البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وقربائه ومن والاه واتبعه وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا توفني مسلما والحقني بالصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على من هو مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، جاء من يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. Haka ne? Sadakallahu alazim. To za mu tashi a nan ƙarshen misali ko sifa ta munafikai kenan, wanda ita ce aya ta 20 cif ko? Na'am, aya ta 20. Kamar yadda muka faɗa, 4 muminai, 2 kafirai, 13 munafikai. To a wannan aya sai Allah ya ci gaba da ba mu misali, ya ce ya kadal barqu yahtafa absarahum. Ita wannan walƙiya ta yi kusa ta kifce idanuwarsu, ganinsu, ta yi kusa ta kifce ganinsu. Wato yahtafa absarahum, an yi karatun shi da ya takhaffafa absarahum aw yahtatifa absarahum, duka karatun ya zo. An yi karatun shi kuma da kasra kasra, yahtifu absarahum, wallahu a'lam. Amma wannan karatun da makaranta ko wanda majabaki ya karanta shine abin da ya fi shahara, yahtafa absarahum. Wato kamar a ce kai snatching abu da sauri, ko snatching kai sauri kai snatching abu haka, to shine khataf, shine khataf, ka kyafce abu ba ka cire shi a hankali ba. Ban san ya zan faɗe shi da Hausa ba, amma dai an fisgewa. Allah ya kusa fisge ganinsu. Yawa, fisge abu da kaga shi ya kalmar ta yi daidai da fassarar hankali, fisgewa. To sai Allah subhanahu wataala ya ce ya kadil barq, wannan walƙiya ta yi kusa, ya tafa absarahum, ya tafi da ganinsu. An fahimta? Ya tafi da ganin wa kenan? Munafikai. Ya kadil barq ya tafa absarahum kullama adaa lahum mashawfi, duk yayin da ya haska abin da ya haska, wato yayin da ita wannan albarq, wannan walƙiyan ta haska abin da ta haska, mashaufihi, sai su yi tafiya a ciki. Ma'ana ta dan haska musu iyayen da suka gani gabansu, sai su dan yi tafiya a ciki. An gane?
Mashawfi wa iza azlama alaihim qamu. Amma a lokacin da ta kuma yi musu duhu, ya zama ba sa ganin, tunda ita walƙiya tana zuwa ne na sakwanni kaɗan sai ta wuce ko? To kullama azlama alaihim, a lokacin da duk kuma ta yi musu duhu, duhu ya shigo, qamu, sai su tsaya inda suke, sai su kasa tafiya ko, tunda ba sa iya gani. Kullama azlama alaihim qamu. Walau sha Allah, to ka gaya musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, walau sha Allah, da Allah ya so, la zahaba bi sam'ihim, da sai ya tafi da jinsu ko, wa absarihim, da ganin su. Sanni cewa inna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in qadir, ko haka ne? Akan komai shi mai iko ne subhanahu wataala. To ya misalin wannan yake? Menene wani misalin na yakadul barqu yahtafu absarahum din yake? Ma'ana ya walƙiya ta yi kusa da ta fisge ganinsu, ta kuma zamo duk lokacin da duhu ya shigo, duk lokacin da ta haska sai su yi tafiya iya tafiyar da za su yi, in aka ɗauke sai su tsaya. Amma Allah ya ce to ka gaya musu kuma da ya so sai tafi da ganinsu da jinsu, sannu da cewa dai Allah mai iko ne akan komai. Wannan misalin shi kuma me yake nufi? To malamai suka ce abin da yake nufi shine duk lokacin da Allah ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi na Alqur'ani, in suka ji abin da ya yi musu daɗi sai su yi aiki da shi. Shine kullama aba'a lahu mashawfi. Lokacin da aka saukar da abin da ya musu daɗi, yayi daidai da ra'ayinsu, sai su ce a to wannan za mu yi aiki da shi. Amma wai za a zalama alaihim, a lokacin da aka saukar da abin da su ba shi suke so ba, kamu, sai su tsaya a wurin su ce kai, anya za mu yi aiki da wannan Qur'anin ba? An fahimta? Sai to sun shiga cikin duhu kenan, sai su ga suna sa kokonto, ba za su iya amfani da abin da Allah subhanahu wataala ya saukar ba. Kuma har yau ai za mu ga akwai irin munafukan nan. In ka ji ya ce maka qala Allahu qala rasulu, to in his favor ne. In ka ji ya ce maka Allah ya ce kaza, Annabi ya ce kaza, to abin da zai mata daɗi ne, abin da zai favoring nashi ne. Amma in ba zai favoring nashi ba, kai ka ce bai taɓa sanin Allah ya faɗa ba, kai ka ce bai taɓa jin Annabi ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallam. Amma in abu ne aka ce wannan abun a in aka yi shi ne zai ji daɗi, to za ka ji jan quotations, aya da hadisi. To wannan halin munafikan farko ne. Idan aka saukar da abin da ya musu daɗi sai su faɗa, idan aka saukar da abin da bai musu daɗi ba sai su yi shiru. Kuma sau da yawa mu, ku yi haƙuri mazaje, zan taɓa mu, yawanci mu mazaje halin mu kenan a wurin matayenmu. Namiji idan yana gaban matarsa, in ya cuce ta sai ya ce ai ar-rijal qawwamuna 'ala nisa. Ba a gaya maka cewa namiji na gaba da mace ba? Allah ma ya ce mu muna gaba da ku. Amma in ya zo a inda Allah ya ce walakum mislu allazi alaihinna wa lahunna mislu wa alaihi wa lahunna mislu allazi alaihinna, abin da yake kanku irinsa ne yake kansu, haka haƙƙin da yake gare ku irinsa ne yake gare su, to sai namiji ya shiru. Ba za mu faɗa musu cewa a kina da haƙƙi a kaina ba, amma sai dai kai ka ce kana da me haƙƙi a kanta. Saboda ka san in ka kore ta ko in ta yi yaji, babanta zai ƙara cewa tafi koma koma gidanku. To yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kyautata wa matanmu, mu riƙe su da amana kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana wasiya. To ba a wannan ba, na kawo misali ne a zamantakewar mu na aure, amma a komai ya kamata ka zama mai adalci. In ka tuna cewa kana da haƙƙi a ciki, ka tuna kuma akwai haƙƙi a kanka. Haka in akan 'ya'yanka ne, ka kai tsammanin cewa eh, absolute biyayya nasu ne, haka ne, amma kuma absolute kuma tarbiyya da kula da haƙoƙinsu su ma na kanka. Eh, kada mu zama kullum mu at the receiving end ne, kullum mu sai dai mu ne da haƙƙi. To mu sani kuma akwai haƙƙi a kanmu. To munafikai, wai za azlama alaihim qamu, a lokacin da abin da bai musu daɗi ba, abin da yake is not in their favor, to qamu, sai su tsaya.
Ma'ana sai su ki aiki da Alqur'ani. An fahimta? Sai Allah ya ce walau sha Allah, haka ne, da Allah ya so la zahaba bi sab'ihim, to da ya tafi da ji da jinsu, wa absarihim, da ganinsu. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, su san cewa Allah mai iko ne akan komai. Wannan ke nuna mana cewa Allah subhanahu wataala baya son ka ɗauki ɓangare ɗaya ka ƙi ɓangare ɗaya, ka zamo yu'minu bi ba'd al-kitab wa yakfuruna bi ba'd. Eh, su yi amfani da wani sashin ayoyi su kafirce mu wani sashin ayoyi. Wanda duk zai ce maka ai ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, ai ya ƙara shi ayan mana, bima faddalallahu ba'dhum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim, ko daga dangane da abin da kuka ciyar da su daga dukiyoyinku da kaza da kaza. Amma duk ba zai faɗi wannan ba, iya shi da ya sani ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. To ƴaƴaye, mu kula da haƙƙin matayenmu, Allah ba mu ikon kiyayewa. To saboda haka Allah ya ce ga musu da na so dai zan tafi da jinsu da ganin nasu. Allah shi yake da iko akan komai. Abinda Allah ke nuna mana, mu zamo mutane na gari, musulmai na kirki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta munafiki kamar yadda na fara faɗa a baya, cewa ya sifanta shi da mutum na iya samun hisal ɗabi'u na munafinci, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasafta mana zuciyoyin mumini a wani hadisin da Imam Ahmad ya ruwaita, Imam Ibn Kasir ya zo da shi a cikin tafsirinsa, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Alqulubu arba'ata qalb, alqulub arba'a, qalbun ajradu fihi mislu sirajin yazharu, wa qalbun aghlafu marbutun ala gilafihi, wa qalbun mankusun, wa qalbun musaffahun, wa amma qalbun ajradu fa qalbul mu'min fasirajuhu fihi nurun, fihi nuru, wa amma qalbun aghlafu fa qalbu kafirun, wa amma qalbun mankusun fa qalbun munafiqun khalis عرف ثم أنكر, وأما قلب مصفح فقلب فيه إيمان ونفاق, ومثل الإيمان فيه كمثل البقلة يمدها الماء الطيب, ومثل النفاق فيه كمثل القرحة يمدها قيه والدم, فأي المادتين غلبت على الأخرى غلبت عليه. صدق رسول الكريم. النبي صلى الله عليه وسلم يتي zuciyoyi guda huɗu ne. Ya ce akwai zuciyar da take fes-fes, wannan zuciya ita ce zuciyar mumini, ko mai ta ansa za ta karɓa da kyau, ko abin bai da kyau in ya shiga cikinta sai ya yi kyau. An fahimta? Shi mumini ko mai ya kalla zai kalle shi ne positive mana ne, zai kalle shi da kyau ne, baya abu mummunan fassara. An fahimta? Bai ma abu mummunan fassara. Ko me ya gani, ko da abin mara kyau ne ba a zahiri, sai shi ya mar kyakkyawan zato. Allah ya sa mun fahimta. So da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yana fassara ya ce shi mumini da mumini kamar madubi ne. Madubi, in mutum ya kalli, in ya ɗauka madubi ya kalla, me zai gani? Kansa, ko? To haka mumini yake da mumini. Idan mumini yana da cuta iri kaza, to kullum ya kalli mutum sai dinga kallon sa da irin wannan cutar. Allah ya sa mun fahimta. Idan mutum ya ganka, in kai macuci ne, in shi kai macuci ne, afwan, in ya haɗu da kai sai wata harka ta kama ku ta kuɗi, to kullum zai dinga kallon ka kai ma macuci ne, za ka cuce shi. Haka ne? To kowane mutum yanayinsa da ɗabi'arsa haka yake kallon ɗan uwan shi. Duk abin da ya haɗa shi da shi zai ga shi ma fa zai mishi ne. To amma in mumini ne, idan shi baya yi, to ko da ya haɗu da mai yin sai ga ya saurin yadda da shi, sai ga ba zai masa ba. Sai in ya mishin ne sai ya gane, a wani da yake kallon ba zai, to sai da aka ɗane shi ko? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi mumini Qalbuhu kal jarad, shi zuciyarsa fes take, sabuwa ce fes, duk ko me ta shiga za a ganta fes ne. Sai ce shi kuma ɗayan ce shi qalbuhu aglafu, zuciyarsa kifaffe ne, ta baibai ne, an naɗe ta an rufe ta. Shine za mu ji ayar bayana cewa katamallahu ala qulubihim ko? To zuciyar kafir kenan an rufe an kulle, shi bai karɓan komai, komai ka gaya mishi in dai na maganar imani ne to ba fa shiga ba lalle ta shige shi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai wani zuciya, sai ya ce mankus, sai zuciyar take mankus wato ta baibai, ita juyayya take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan zuciyar da take juyayya ita ce zuciyar munafiki, shi kullum ta baibai yake kallon abu, an gane? Ta baibai yake kallo. Sai zuciya ta ƙarshe shine zuciyar da take ita kuma tana da gyambo, ita ce zuciyar musulmi amma kuma wanda kamar akwai alamar munafunci a tare da ita, akwai hisal, akwai ɗabi'u na munafunci a tare da ita. Ce ta wannan zuciya kamar zuciya ce wacce take ɗauke da gyambo, ita gyambo, shi gyambo injury yana haifar da ruwa ko kuma yana haifar da jini. Sai ce to kuma abin da ke faruwa shi da irin wannan zuciya shine imani yana sauka a cikinsa, shine kamar ruwa. In imanin ya fi yawa to sai ya wanke munafincin, amma in ruwan munafincin ne ya fi yawa sai ya lalata kuma shi ruwan imanin ko? Ga ruwa ga jini, in ruwa ya fi yawa me zai faru da jinin? Zai wanke jinin. Amma in jinin ya fi ruwa yawa ba me zai faru da ruwan? Zai gurɓata, shi ma ruwan zai koma kamar jini. To haka zuciyar munafiki wanda akwai hisal, akwai ɗabi'u munafunci a zuciyarsa yake. Amma yanzu Allah ya gama mana sifan munafikai, to kamar za mu ce to ina magani Allah yanzu ka gama faɗa mana mu'minai, ka gaya mana munafikai ko ka gaya mana kafirai, to Allah mu ya za mu yi da kanmu yanzu, ina mafita? Ga mu'minai su ne farko ko aya 4 ya faɗa mana su tun daga alif lam mim zalikal kitab la raiba fi ko har zuwa humul muflihun. Sannan ya gama gaya mana su a aya 4, sai ƙara kawo mana aya 2 nan lazina kafaru sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum, haka ne ya mana aya 2. Sai ya ƙara mana munafikai masalun ka masalul ladzi istawqada naran ko har zuwa wannan ayar da muke aya 13, muka haɗa su gaba ɗaya mun samu aya 20. To sai muka ce to Allah yanzu ya zami shine sai zai gaya mana yanzu a aya na gaba. Bismillah.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
To gashi yanzu Allah zai gaya mana ya za ku yi. Kana son ka samu kanka cikin mu'minai ne ko kana son ka samu kanka cikin kafirai ko kana son ka samu kanka cikin munafikai? Allah ya kiyashe mu da waɗannan biyun. To sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, i'budu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku, allazi khalaqakum, wannan da shine ya halicce ku, ko wallazina min qablikum, kuma ya halicci waɗanda suke gabaninku, la'allakum tattaqun, ko ka kwa kasance cikin masu tsoron Allah, ko kwa kasance cikin masu tsoron Allah. Mun fassara? To menene saƙon ayan? Yanzu in za mu lura, tun da Allah ya fara magana da mu a wannan sura, tun da ya fara magana bai iltifati ba sai yanzu. Yanzu Allah ya wani abin da Larabawa suke ce da shi iltifat, wato kamar U-turn, haka zan faɗe shi, sauya salo. Bari yi misali, mutum ne ina magana da Mr. A, ina magana da Mr. B. To tun da ina ta magana da Mr. A, tun sai in juya yi magana da Mr. B, ko an fahimta? Wannan juya da na yi magana da Mr. B shi a Larabawa suke ce da shi iltifat. An fahimta? To yanzu Allah subhanahu wataala ya yi iltifati, amma iltifatinsa ba na kamar juyawa ne daga Mr. A zuwa Mr. B ba. Mr. A ɗin ne, amma yanzu salon maganin ne ta canja. Shine iltifat na balaga yanzu nan da ya yi. Da yana magana ne kamar za mu ce da ga'ib. In muka ce ga'ib, wanda ba a gani. Allah ya sa mun fahimta. Wanda ba ka ganinsa kake ta magana da shi. Haka Allah yake ta mana magana kuma ta hanyar wa? Ta hanyar ma'aikinsa, shine ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Marhaba. To yanzu nan Allah zai yi magana da mu, mu da shi. Allah ya sa mun fahimta. Shi ne iltifatin. Yanzu kamar zai ce ya Rasulullahi, da kai nake cewa ka gaya musu, yanzu ni ne zan yi magana da su direct. Kuma shi ma a magana direct din ba an ce za a cire manzan Allah ba ne, kamar za a ce za a cire annabi ne ba wasiɗa, to shi kuma zai nuna mana girman manzan Allah ne. Allah ya sa mun gane, za ku gane yanzu nan. Bari mu ɗan yi flashback, mu koma baya ku gane yadda tsarin zancen yake. A farko da Allah ya taso da maganar tun daga alif lam ya ce zalikal kitabu la raiba fi, wannan littafin babu kokonto a ciki, hudan lil muttaqina, shiriya ne ga masu tsoron Allah, waɗannan da suka yi imani ko allazina yu'minuna bil ghaibi, suka yi imani da gaibi, suka tsaye da sallah, suka ciyar da abin da muka ba su. Yanzu na inda ina wannan maganar na da kai da kai ko da kai da ko da kai, I'm talking general ko? To haka Allah ke ta maganarsa. Waɗanda suka ciyar da dukiyarsu, abin da muka ba su cikin abin da muka azabta da su suka ciyar, wa'annan dai daga ƙarshe sai ce ulaika humul muflihun, wa'annan su ne masu babban rabo. Kaga general times yake ta magana ko? Bai yi directing da kai nake magana ba, kuma maganar nan da yake yi da kowa da kowa ne. An fahimta? Can daga baya sai ce kuma innal ladzina kafaru, waɗannan da suka kafirce, sawa'un alaihim anzartum am lam tunzirhum, daidai ne a gare su kai musu wa'azi ko kai musu wa'azi. Yanzu da annabi yake yi kuma yana yi da general terms ko da kowa da kowa, bai ce da kai nake yi ko. Can daga baya sai ya ce a mai munafukai, wa minan nasi man yaqulu amanna, akwai mutanen da suke cewa sun yi imani, wa ma hum bimu'minina, ko an halin ba su yi imani ba. Kaga dukan nan Allah na ta yi ne a generally, ma'ana bai ce da kai ko da ke ko innal ladzina kafaru din, ai na gaya maka waɗanda suka kafirce ne, bai ce ya ayyuhal ladzina kafaru ba, bai ce ya ko. To an fahimci maganar? To yanzu a wannan salon sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kamar kai ne in ce ya kai Umar, ya nuna yanzu da kai nake yi, I am talking to you directly, listen to me. To yanzu Allah sai ya ce ya ku mutane. Yanzu kamar da muka ce muhaɗaba ce yanzu istiqbaliya, muhaɗabatul khalir, yanzu wanda ke magana da kai ya fuskance ka shine Allah subhanahu wataala. Kamar za mu ce ya cire annabi a ciki, yanzu ni da su ne za mu yi magana. Sai muka ce a ciki kuma yana nuna girman darajar annabi Muhammadu. An gane? To ya aka yi muka gane girman darajar annabi kuma a cikin magana bayan mun ce an cire annabin a ciki? Dan Allah cewa ya ku mutane, ya ayyuhan nasu, ko ya ku mutane. A nan an cire annabi a duka wayancan salon magana da aka yi ta bakin annabi aka dinga yi. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa hum la yu'minun, ko wa bil akhir wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Amma a nan ya ayyuhan nasu, ka gaya musu ya ku mutane, yanzu Allah ne da kansa zai magana da mutane. To ta yaya daraja annabi ya tabbata a nan? Sai muka ji Allah ne zai magana da mutane, amma da zai magana da mutanen ta bakin wa yake magana? Ta bakin wa ake ji? Annabi Muhammadu. An fahimci magana? Yanzu ya cire kowa, kamar zai ce to yanzu zan gaya musu abin da za su yi. Sai ce ya ayyuhan nasu. Wannan ya ɗin da ya faɗa, asalin balarabe ko in ce abin da yake mashhuri a wurin balarabe, in ka ja ce ya wani, to yawo yawon nida, ya na kira ne ko kamar yana kiran ka ne, ce ya Umar, ya Hafiz, ya Yahaya, ko kira ne. To sai aka ce to yanzu gashi yanzu ya fuskance mu zai yi magana da mu, to me yasa yake kiran mu?
To muna nisa da shi ne? Bayan ya ce kuma huwa aqrabu ilayhi minkum ilayhi min hablil warid, shi ya kusa da mu fiye da wannan jijiyar da take wuyayin mu. A'a, Larabawa suna da ta'ada guda biyu. Za su iya cewa ya wani, asalin shi yawon ne da lil ba'idi, za a yi kira idan mutum na nisa ko kai ya wani, ya wani, to abu na nisa kenan. Amma kuma ana kira idan kana kusa lil amrul muhimmin jiddan, idan ana son a nuna lamarin yana da muhimmanci mai girma. Kana magana da mutane, kana son ka nuna abin na da muhimmanci, sai ka kira su, ka kira hankalinsu saboda ka su gane cewa maganar da za ka yi da su yana da muhimmanci. An fahimci magana na? Ba kana kiransu ba ne irin kiran cewa suna nisa da kai, a'a, kiransu ne don ka kira mai hankalinsu ya tattara ya dawo gare ka. Wannan kuma mu ma ko a turawa, a turanci muna ɗan aro ko za mu magana ka je ladies and gentlemen, ko kafin ka fara magana za ka yi speech sai ka ce ladies and gentlemen. Me yasa kake kiransu ladies and gentlemen? Saboda kowa hankalin shi ya dawo za ka yi magana. To sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duk ku tattara hankalinku duk ya dawo nan. I'budu rabbakum, ku bauta mawa Ubangijinku. Allah sai ce i'budu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku. A nan darasi na biyu na uku shine Allah da ya tashi kiran sai ya ce mutane. Mu fahimci cewa fa a farko ya kira muminai, a na biyu ya kira kafirai, a na uku ya kira munafikai. Haka ne ya kira ma'ana sifofinsu, ba ya kira su ba a matsayin ne da. Amma a yanzu da ya tashi sai ya ce ya ayyuhan nasu, wato da kafirin da muminin da munafikin, ko in fara da muminin kamar da ya fara da shi, ko da kafirin da munafikin, to duk ku saurare ni. Shine malaman Laraba sukan ce idan lafzi ya zo na umum na kulliya sai ya zo da ta'arifi, abin da ake cewa ta'arifi, ya zo da alifun da lamun na ma'arifa, to yufidul umum. Haka wasu masana larabci suka ce, ya ce yana amfanar da cewa Allah ba keɓancewa yake yi ba. Za ka iya tawili ka ce da ya ce ya ayyuhan nasu, ai yana nufin wasu mutanen, kamar yana nufin ya ku musulmai. Dan mun yi karatun nan a baya muka ce za a iya kiran mutane gaba ɗaya, amma ana nufin wasu sashen mutane. Har na yi misali da gwamna, in ya ce mutane ne suka zaɓe ni, yana nufin duka mutane? Na muka ce baya nufin duka mutane, yana nufin menene? Wasu daga cikin mutane. To yanzu shi ma Allah da ya ce ya ayyuhan nasu, yana nufin wasu mutane ne? Shine abin tambaya nan. Sai muka ce a'a, a nan yufidul umum, yana nufin dukkan mutane ala ikhtilafil anwa'i wal ajnas, a bambancin nau'ikansu da bambancin jinsinsu, mata ne ko maza, ƙanana ne ko manya, larabawa ne ko bobayi, munafukai ne ko kafirai, musulmai ne ko muminai, kowanne Allah yanzu yana kiransu. Allah ya sa mun fahimta. Sai ce abudu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku. Wasu suka ce to yanzu tunda Allah ya ce idan ka ce khas ne ya ayyuhan nasu ɗin nan, iya mutanen da suke lokacin da aka saukar da Qur'anin da yake nufi yake kiran su bauta, ma'ana iya sahabbai da mu'minai da munafukai da kafiran wancan lokacin iya su ne? Ko kuma a'a, ayar za ta ci gaba da istimrari amri, za ta ci gaba da ba da umarnin ko da bayan ba su ba. To kamar da muka faɗa a farko shine yufidul umum, wannan kalma yana amfanar da cewa gaba ɗaya Allah ke nufi, in dai sunanka nasu to ka shiga ciki, tare da yawon ni daɗin can.
Misalin nake son ya dan a can wurin na yawon nida da na gama, ko lokaci ina son buga misali. Akwai hadisin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, hadisin Jibrilu, ana ce da shi hadisin Jibril. Lokacin da Sayyidina Jibril ya zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da ya zo, hadisin nan cikin Annawawi ko tala alaina rajulin shadid bayad siyabi haka. Daga ƙarshe dai ya zo fa asnada rukubatai ila rukubatai, ya zo sai ya jingina gwiwoyin shi a gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zama irin zaman murabba'i, irin zaman da wannan malamin ya yi haka, shi ake cewa zaman murabba'i, ya yi haka shigar da kafa ɗaya cikin ɗaya. To da sai na Jibril ya zo sai ya sa gwiwan shi a gwiwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya sa hannun shi akan cinyar manzon Allah. Me ya ce da annabi? Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga wato wannan yana nufin na kira ka ne don wani abu mai mahimmanci da za mu tattauna. An fahimta? Sai ce ya Muhammad ko sallallahu alaihi wasallam, sai ya kira da annabi sallallahu alaihi wasallam da ya nida. To a taƙaice dai firarsu suka yi fira kamar yadda muka hadisi ne shahararre duka mun san shi, suka yi abin da menene musulunci ya gamar, menene imani ya game, menene isani ya gamar. Daga dai ƙarshe da ya wuce sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai shi kuma ya ce me? Sai ce ya Umar, ya Umar. Umar din yayi nisa ne da shi? A Umar na tare da shi, amma sai ce ya Umar, a tadri mani sa'i ko ya Umar, ka san wannan mai tambayan? Kaga shine misalin da ne a can wurin ya din na ne da ne. To anan da Allah ya kira mu ya ce mutane gaba ɗaya, kuma ya ce mu bauta masa. To tun da ma mu'mine me suke yi? Wa suke bauta ma? To wannan kira da muka ce fil umum yana nufin dukkan jama'a, dukkan mutane ne, irrespective of their faith. To su a ina zai amfane su? Ga kafirai su ma, su kuma na ba sa bautansa, su ma muka ce zai amfane su, da su kiran ma ta shafe su. Ga munafukai su ma muka ce su ma kiran ta shafe su. To mahallin shahid din shine mu'minai a wannan kiran ya ayyuhan nasu abudu rabbakum, to ku tashi daga bauta na farilla kadai, ku koma kuna wancan bautar irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka umarce shi da shi. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Da daddare ka tashi kai ibada ka ta nafila, shine umarnin da Allah ya bar manzon Allah. To yanzu wannan umarnin ake son ka dabbaka dan uwa, shine aibudu rabbakum, tashi ka bauta ma Ubangijinka. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Kamar za mu ce sai ne sai ce inna nashi'atul layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu ila inna laka fin nahari sabhan tawila wa dhkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Eh ko sai ne a gaba fasbir sabran jamila rabbul mashriq wal maghrib la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila zarni wal mukazzibina lin ni'mati mahilhum qalila inna ladayna ankalan wa jahima. A can dai ƙarshe sai ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusay al-layli wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatan min alladhina
يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار.
Na'am.
علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله. فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Astaghfirullah. Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. To kaji yanzu Allah ya umarce mu mu bauta masa, sannan ya ce idan muka tsaya dare muna bautansa to ya fa sani duk waɗanda suke yi kai duk ranar da ma suka gaza yi, da fassarar ayar zai ƙara ɗaukar mu lokaci sai mu gama ba mu ga fassarar wannan ayar ba. Kan kuma ta mun shiga cikin muna fassarar matsayin kowanne ne da wanda yadda ayar ne yake amfanin sa, so ba za mu tsaya fassara ayar gaba ɗaya ba, amma in summary Allah ya san waɗanda suke tsayuwan dare domin su bauta masa. A'a, kana tsayawa tarawihi a gurguje ko kana tsayawa ga biya hakokinta, sannan kakan yi tsayuwan dare bayan wannan, ko kuma a'a kana jira har sai an fara 20 an fara tahajjudi sannan zaka tashi tsayuwan dare. In ka kwanta kawai sai ka tashi sahur, sahur din ma kana gama ka ƙara komawa bacci, irin sa kake, ko kana kashe dare kana roƙon Allah. To idan dai ka san kana yi, to Allah ya ce ko ranar da baka yi ba shi kuma ya sani, zai rubuta maka ladan, zai rubuta ma, ba zai manta da kai ba, shi karimi ne. In kana ta yi masa, kana ta yi masa, ranar da baka yi ba zai ce sai ya ce a ai ma ranar shi ma kayi, a sa kayi. Sannan kana masa wani abu za ku yi, wani cordiality ne tsakaninka da Ubangiji za ku yi creating, wani shakuwa ne za ku yi kai da Ubangiji subhanahu wataala, ta yadda idan ka zo kana buƙatarsa lokacin da kake buƙatarsa, kake buƙatar ya shigo lamarinka, to da ka ce Allah kana kallo na yi kaza, zai ce ba na kwantar da hankalinka, na sani za a yi. Tunda tun dama da baka shiga matsin ba, kana cikin yalwa, ka zauna kana bauta na, to yanzu kuma da ka shiga matsin ko baka yi ma, in ka yi ni dai nake shiga cikin lamarinka, zan ƙara shiga cikin lamarinka. Shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa nan sahabinsa, ka san shi cikin yalwa, kana cikin wadata, shi kuma zai san ka cikin me? Cikin matsi, cikin kunci. Ko ka shiga kunci shi zai shigo cikin lamarinka, shine Allah subhanahu wataala. To kan mu cinye lokacin wannan, ya ayyuhan nasu budu rabbakum a matsayin mu'minai, in kuna bautan yanzu ba ku ƙara. An fahimta ko? A ƙarshe dai ma gashi a wannan ayin ya ce wastaghfirullah, ko ku yawaita istighfari, ita ce ƙarshen abin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idza jaa nasrullahi wal fathu wa an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh. Yawaita istighfari, ku ta istighfari, ita ce ƙarshen muƙamin da ɗan adam zai riska. In kai istighfari, kai salati, kai hailala, sai ƙara koma istighfari. Shikenan an ƙure kenan kuma sai ƙara koma istighfari. Kamar yadda muka faɗa da muke bayanin isti'aza kwanaki, ai ƙarshen abin da kake jin tsoro shine saba hanka da Allah. Ƙarshen abin da kake ka ɓata ma da kowa, in kai da Allah lafiya lau to kana zaune lafiya, amma in ka ɓata, in kana shiri da kowa ka ɓata da Allah, to shikenan ka lalace. Allah ya kiyashe mu. To don haka ƙarshen abin da zaka yi to istighfari, ka istighfari da yawa, yan uwa mu istighfari da yawa. Fastaghfiru innahu kana yursilis samaa alaikum wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum. Allah ya ba mu ikon istighfari da yawa. To a taƙaice wannan matsayin mu'minai kenan. Matsayin munafikai kuma fa, tun da masu sun ce sun yi imani ko, amma halin ba imanin suka yi ba, to da za su dinga bautan, da za su dinga bautan Allah da yawa, to da su kuma sun samu munafincin ya fita a ransu, imanin ya rinjaye munafincin, sai imanin ya zama ya zauna.
Sai yasa Allah da ya sifanta su a wani aya can ya ce wai za qamu ila salati qamu kusala. In suka tashi za su yi bautan Allah, sai ga suna bautan Allah a me? A kasala da nawa da ganna, ba sa iya bautan sosai. To ka gane ba ƙaramin baiwa ba ne Allah ya maka kana bautarsa. Su kuma kafirai fa, to su yanzu su yi imani ne su zo su yi bautan, su yi imani ne su zo su yi ne su yi bautan. Yanzu kun ga kowa ya samu rabansa a ciki. To kuma kowa zai samu rabansa a ƙarshen ayar da ya ce la'allakum ne, la'allakum tattaqun, ko kwa zama masu tsoron Allah. Idan kana da imani kana ƙara bautan Allah, musamman kana tsayuwan dare, wallahi sai ka ga imanin ka ya bambanta da wanda baya yi. Kuma ka gwada, ko daren yau ne ka fara, kai ko da shafa'i da wutiri ne, ka zama dai sai 12 yayi ka dan tashi, in ka yi bacci ne ma ka tashi kai shafa'i da wutirin ka koma ka ci gaba baccin ka. To in Allah ya daga bincika imanin ka na jiya da na ranar, sai ka ga sun bambanta. I don't know, sai ka ji you are being elevated in the dominion of God. Sai ka ji a halar Allah matsayinka ya bambanta, ba kamar yadda kake jiya ba. An fahimci magana na? Sai ka ji fis ɗin nan ya bambanta. Shi ne Allah ya ce la'allakum tattaquna, ko ka kwa ƙara jin tsoronsa. Duk wanda ke bautan Allah ya bambanta da wanda baya yi, ko mun ƙarfin imaninsa, duk yawan wa'azinsa, duk yawan karatunsa kuma. Yawa, ba yanzu ne a kujerar nan ba, to wanda ya fi tsoron Allah a cikin yanzu, wanda ya fi bautan Allah a cikin ku, a cikin mu gaba ɗaya. To ba a karatu ba ne, ba a littafi ba ne, ba a takarda ba ne, ba iya magana ba ne, a'a, abin da aran ma yanzu yake yi ne da abin da kuka riƙe kuke ta yi kun bannin nasu surutu. Haka Imam Shibli ya ce, ko ya yi ma wani malami ya yi karatu, wani malami ya zo yana ta masa raddi, ya yi masa volume. Na faɗi sunan malamin kun sani, amma kai zama kamar ina yi da wasu ne. Ya yi masa volume yana mai raddi, sai aka zo aka same shi da calbinsa. Aka zo almajirai sai suka zo suka same shi yana jan calbinsa haka. Aka maka Allah, baka ga abin da wani ya ce ba ne, mun ji har yanzu baka shirya masa raddi ba. Ka shirya masa raddi ba. Sai ce ya yi magana, suka ce a ya yi. Sai aka ji aka kwaso masa littafin, yana ɗauka ya buɗe haka ya gama karance su cikin ɗan ƙanƙanin lokaci fa ya gama karance su. Sai ƙara ɗaukan calbinsa sai ya ci gaba, sai ce zalika mablughuhum min al-ilm. Ya ce iya abin da suka sani kenan, wannan ɗin ba iya abin da suka sani kenan. To mu kuma mun san fiye da wannan, dan haka kai ku bari mu shagala da aiki. Allah ya samu fahimta. Kuma ko kwanan nan wani shibilin ya ƙara yi mana irin haka ai ko ya ji ya ɗauko wani babban aiki, ya sa wasu aka ta musu, aka ta jayayya, ana ta buɗe littattafai a social media, aka cika jama'a da matsaloli. Wai da aka yi tsammanin an dawo gun shi zai ƙara wannan, ya ce kai ku raba mu da wannan magana, a je lokacin bauta ne yanzu, a je a ci bauta. Ya ce ana ta jayayya ana ta musu, zai sa zuciya ta dinga kwallafan abubuwa. Hasbuna, ai ina jin wannan magana ce hasbuna Allah wa ni'mal kaji wanda suke dan Allah ba ruwan su kuma da maganar wai a cigaba da jayayya. Kawai a je a cigaba da bauta. To ita ce abin yi, a ta bauta, a ta bauta, a ta bauta. In an yi ilimi, a yi ilimin bauta ne kawai, in ba shi ba kawai ba lokacin surutu. To zalika mablughun min, to la'allakum tattaqun. Duk wanda ya yawaita bautan Allah sai ya fi wanda ba bautan Allah yake yi imani ba. Mutum ya cika kwakwalwarsa da Buhari da Muslimu da Qur'ani ya haddace ta duka, in har ba yana bautan Allah ba ne, ma'ana da Qur'anin da ya haddace, ya haddace ta ne dan musabaka, ba na ce abu mara kyau ba ne fa, ma'ana ya haddace ta ne ba dan bauta ba, dan gasa. To ya tabbatar da cewa wanda ya karanta wal fajr, wal fajr ya tsaya a wurin bai ma ko sauke Qur'ani ba, in dai yana bauta da ita to sai ya fi ka kai da suka sauke alqur'anin ba bauta kake da ita ba. Wallahu ta'ala alam. To sai sa Allah ƙarshe ya ce ya ayyuhan nasu ibudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum, sai ya ce la'allakum menene tattaqun. Dan ita ibadar tana da munasaba da taqwa. Allah ya sa mun fahimta. Anan za mu tsaya, inda muka yi daidai Allah ya kai ladan kabarin mahaifanmu, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ka saka masu wannan gida da alkhairi. Shugabannin mu Allah ka riko da hannun su, ka nuna musu gaskiya gaskiya ne ka ba su ikon bi, ka nuna musu ƙarya ƙarya ne ka ba su ikon guje mata. Qul qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.